هذا ما حدثنا أبو هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inni la anqalibu ila ahli, wani lokacin nakan koma gida wajen iyalina, fa ajidu tamrata saqitatan ala firashi, sai in samu ga wani dabino ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyu sun fado akan shimfiɗa ta, aw fi baiti, ko a ɗaki na ga wasu dabino ƙwaya biyu ko ƙwaya uku, fa arfa'uha li'akulaha, sai in ɗauko dabinan nan ina sha'awan cin sa, ina buƙatar cin, sai in ɗauka dan in ci. Thumma akhsha an takuna min as-sadaqa, amma sai in tunani cewa to kuma kar ta zama, kai ya zama wannan dabinan zakka ne. Fa ulqiyaha, sai ne jifa da ita, na je ta gefe, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi an haramta masa cin zakka. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن محمد بن رافع عن عبد الرزاق، واتفق على إخراجه من رواية أنس. وهذا الحديث أصل في الورع. Wannan hadisi ne da yake nuna ko asali ne, ginshiki ne, duk lokacin da aka zo za a yi magana wara shine tsantseni. Duk abin da ma kake da kai kawo a kansa ka rabu da shi. Da ma yuri shine tsantseni. Inda za a zo da wani abu wanda za ka yi tunanin to wannan ko ya halatta ko bai halatta ba ko kaza, to shine ma shubha, mana abin da bai bayyana maka baka da tabbacin abinka ne. Na ce wannan shine abin da ake cewa shubha. Misali, aka ce da za a ce ka zo da takalminka masallaci ko wani gurin taron jama'a, sai ka rasa takalmin. Sai wani lokaci a lokacewa an ɗauki wannan takalmi, kuma ana ɗaukan takalma a wuraren da taron mutane suke. Sai wani lokaci aka ce an kama wani wanda yake ɗiban takalman mutane, kuma an ƙwato takalma. Saboda haka ga wani takalmi nan, sai ka zo ka gani irin takalminka ne, lambar su ɗaya, amma kuma zai iya yiwuwa shi ɓarawon ba a nan inda ka aka sace naka ba nan ya sato shi ba, saboda kamfanin da suka yi takalmin ba naka kaɗai suka yi ba. Za ka iya ka duba ka ga wasu alamomi da suke nuna kamar naka ne, sai kuma ka ga wasu alamomin da suke nuna kamar ba naka ba. To abin da alwara shine ka rabu da wannan takalmin, saboda akwai abubuwan da suke nuna naka ne, akwai abubuwan da kuma baka ba kai tsaye ba za ka iya ci a wannan tabbas nawa ba ne, ba za ka iya faɗa haka. To wara shine ka rabu da wannan. Wa huwa anna ma shakka fi ibahatihi yatawaqqa, duk abin da mutum yake da kai kawo akan halaccinsa a wajensa, to ya bar wannan abu, shine wara. Qala annabi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, alhalalu bayyinun wal haramu bayyinun, abin da yake na halal a bayyane yake. Wa qad fassala lakum ma harama alaikum, na haram kuma shi ma a bayyane yake. Wa jumlatul wara naw'ani, shi tsantseni kashi biyu ne. Ahaduhuma mandubun ilayhi, akwai wanda ana son mutum yayi shi, mandub ne. Wa huwa an yashtabiha alayhi amru at-tahlil wa at-tahrim, shine mutum ya samu kai kawo wajen halaccin wani abu ko haramcinsa. Wal aula an yajtanibahu, abin da yafi shine ya nisanci wannan abin. Wa kadhalika mu'amalatu man aktharu malihi riban aw haram, wa yin mu'amala da wanda yake mafi yawan dukiyarsa ta haramce ko kuma wato ainihin ta riba ce. Abinda ake nufi wannan mu'amala, ba laifi ba ne in ya kira ka kai da kake aikin kafinta ko aikin wanda ka zo kai masa aiki. Abinda ake nufi, ku haɗa dukiya kuna kasuwanci, yayi mu'amala da shi ta irin wannan, domin dukiyarka da ka kawo ta watakil dukiya ce taka mai albarka, sai ka zo ka haɗa ta da dukiyar da ba ta da albarka. Dan Allah ya ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqa. Saboda haka zai zama wannan na san da maiko da kazantar wannan riba din da cire albarka da aka yi cikin wancan dukiyan, kai ma za ta shafi wannan dukiyanka. Wa mu'amalatu man yattakhidhu al-malahi was-suwar, wa mu'amalar wanda yake shi neman ko hanyar neman abincinsa shine samar da hanyar wasanni waɗanda suke an haramta yin su ko suna shagaltar da mutane daga bin Allah madaukakin sarki. Wasuwar da suwar, me suwar? Hotuna.
Hotuna. Kullum abin da ake fada shine, kaga matsalan nan, kaga ta to ta hoto ko? To yanzu sai mu magana kanta. Inda ta zo a cikin karatu. Duk lokacin da aka sami asalin yadda malam ya to da magana, ice abin da ka kasa tabbatar da halaccinsa ko haramcinsa. Wani lokacin sai ka ji ka karkata halal ne, an wani yayi bayani kuma sai ka ci kai abin nan ba halal ba ne. To shikenan sai zama wato kai ma kai wara. Abinda ake nufi da wara a nan, sai zama in ba abin da ya kama na dole ba, sai ka rabu da shi. Abubuwa da ake ta yi yawanci na hotuna, tsakani da Allah, waɗannan ba akwai buƙatarsu? Ba buƙatarsu. Ko da ma kai tsaye hoto halal ne, ka ɗauka cewa hoto halal ne, mana waɗanda suke kallon sa halal ne, wannan ra'ayinsu ne firin jaye. To da yawa hotunan da ake mai amfaninsu, da amfaninsu da sharrinsu wanne fi yawa? Bi qaulan wahida, qaulan wahida, cewa sharrinsu ya fi amfaninsu yawa. Da kuma in ka zo ka auna abu, ga sharrinsa ga amfaninsa, sai ga sharrinsa ya fi yawa, wannan me ya kamata kai? A guje shi. Saboda ko ka bar maganin cewa ai mas'ala mukhtalafun fiha, wata mas'ala ce da aka yi saɓani a kanta, to sai a da a ce kai ka duba ka gani menene amfanin manafi' da masawi ɗinsa. Giya ma Allah cewa ai akwai yasalunaka anil khamr wal maisir qul fihima wa manafi'u lin nas, amma me yasa aka haramta ta? Wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Saboda haka sai zama waɗannan abubuwan an rabu da su. Abubuwa da dama fitintunin da hotunan nan suke kawa suna da yawa a kowane ɓangare. Ɓangaren aƙida shine na farko. Akwai mutanen da ba a ɓoye ko a karkace ko a da tawili ba suke bauta wa hoto kai tsaye, domin suna amfani da hoton wato don neman kariya ko neman albarka. Kaga wannan an shiga wani fage wanda yake zare aqidan mu. Shi yasa za ka gani duk malamai na kirki suna gargaɗi akan sanya hotunan su a abubuwa da dama. Kamar yadda za mu gani soyayya ta mutane masu adaidaita sahu da yawa suna mammanna hotunan malam, Allah ya ji kansa, a bayan adaidaita sahunsu. Waɗannan su sani cewa wato abin da suke yi a aƙidan musulunci haramun ne. Mun sani sun yi wannan su saboda soyayyarsu da ƙaunarsu, da yawansu sun ji wani abu da suka amfana, da yawansu sun gyara wasu abubuwa na rayuwarsu saboda wani bayani da ya yi. Sun ga irin salon rayuwarsa, hau da kawaicinsa, ɗauke kansa da abubuwa da dama, sai ƙaunarsa, tsantseninsa, sai ƙaunarsa ta sa su suke ganin cewa yanda za su nuna ƙaunar nan shine su saka hotunansa a jikin abin. To wannan an yadda kuna ƙaunar malam, abinda yake nuna ƙauna in mutum ya bar duniya shine kai masa addu'a, kuma abinda ya gaya maka na alkhairi din da kai ta aiki da shi, saboda in kai aiki da shi yana samun lada. To abinda ya kamata kenan, abinda ya kamata kenan. Ka gani a ɓangaren akida. To in ka dawo ɓangaren zamantakewa, don ɓangaren zamantakewa musamman waɗanda suke mata, da hotuna da suke ɗauka suke ɗorawa a abin nan kafafen sadarwa da ake ce musu kafafen sada zumunta. Wata za a gani mata aure ce, wata za a gani ko ma yarinya ce, ai akwai yashi abin da aka ce za a iya gani a jikinta. Balantana wadda take mata aure baliga, amma za ta fito da jikinta, ta fitar da adanta. Wasu suna tunanin cewa ai mace wai da za ta rufe jikinta, ta rufe jikinta shikenan ta shiga musulunci. Haka musulunci ya ce? Ai duk yadda mace ta rufe jikinta, ko ina ta rufe jikinta, idan ya zama abin da ta rufe din mai ado ne, ai ta saba tsarin musulunci. Wala yubdina zinatahunna. To daga ko ina a jikinta rufe yake har fuskarta, amma abin da ta rufe din kuma mai ado ne, ba adanta ba ne ba, adanta ne. Kuma ta zo ta saka shi inda za ta yi wannan adan ta yi wa ƴaƴanta da mijinta, Ta koya musu kwalliya, su ga darajar, su ga cewa ita ma mama yar kwalisa ce. Wa zai hana wannan? Amma sai ta ga bai isa ba, bai kai ba, in ba ta ɗauka ta ɗora akan status ba, mutane da yawa, da wanda ya kamata da wanda bai kamata ba, da kowane tarkace zai buɗe ta ya ganta. Na an ce kafafen sada zumunta, ai kowanne ka harhaɗa su, ba sai an zo ɗaya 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 Facebook wane ne wane ne, ba sai an ce Facebook, WhatsApp, to go, to come, to me, duk ba shi ba, sai kowanne ne. To kaga waɗannan abubuwa ne waɗanda suke in ka kalle su, sharrin su ya fi alkhairin su. To duk abin da sharrin su ya fi alkhairin su yawa, me ya kamata kai? Ya nisanci shi, ka bar shi. In abu ya kama za ka yi, an ce za ka yi passport, an ce kaza, sai ka je ka yi waɗannan abu.
Wannan gabar ko za a kira ga 'yan uwa, musamman ustazai, za ka mutum da kamala ya hau babur da matarsa, ta sa niƙabi, ta sa katon hijabi, amma ƙaurinta akan babur ɗin a waje. Saboda babu aula ƙara ce ta sa waje an rufe na ƙasa. Yawa ya san haka akan babur, amma ba da kake.
Haka wannan za ka gani a hanya da yawa, abin takaici cewa mutane suna ɗaukan iyalansu, sun rufe fuskansu, sun sa niƙabi ko, amma ƙaurinta kuma a waje. Yanzu da ƙauri da fuska, wanne ne ya fi ka dacewa ta rufe? Muttafaqun alai, ta rufe ƙauri. Wannan rufe fuska ai akwai ikhtilafi ta ko ta rufe fuska ko kar ta rufe fuska. To kaga abin da yake na wajibi aka yi ittifaki ta rufe, shi yafi dacewa ta rufe. Ba ce aka yi kar ta rufe fuskanta ba. In ta rufe fuskanta, to ta tabbata cewa wannan ƙari ne akan sauran jikinta. Saboda haka duk wanda zai ɗauki iyalinsa a mashin, musamman a yanzu da ake neman haramtawa mutane hawa mota, to ya kamata ya san ya kamata ya san shigar da ya dace ta yi, kar ta yi shigar da wani yanki na jikinta zai fita. Su maza su sani cewa wannan amana ce a wuyansu, kuma Allah sai ya tambaye su akan wannan amana. Wa rajulu ra'in fi ahlihi wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Matarka za ta fita, ya kamata sai ka yi screening. Ba kawai ta ce na wuce ba ka ce to sai kin dawo. Na gama shirya zan tafi, to mu ga yadda kika tsara. Zai kona, eh, yayi, yayi, yayi haka, amma gyara wuri kaza, gyara wannan abin bai yi ba. Ko ta ce zan wuce wuri kaza, zo mu gani. Aina ba haka ba. Wannan aikin ga hannunki, dantsan hannunki na waje, wannan yanda kika sa kaya, ga korinki na waje, wuyanki a waje, wannan haramun, ki je ki gyara. To ka sauke nauyinka. In ma ta fita ta je ta canja ta yi wannan, kaga ita ce ta yi wa kanta ko? Kai ba za a tambaye ka ba. Ai takaitawa aka yi, idan aka fara tafiya ai sai lokaci ya kai ma ba gama ba. Kuma wannan shi ma din yana da muhimmanci. Ai ka haɗe shi gaba ɗaya, kakkai maganan ma wai duk ibadu da mutane suke ko? Mutum yana masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ɗaukan hotonsa da Qur'ani a gabansa, yana gaya mutane yana karatun Alqur'ani su bashi lada. Mutum zai ba da sadaka, yana ƙoƙarin sai yana dawafi, yana saka abu a gan shi yana dawafi. Wai wani yana wai yana wani wani ne maka addu'a Allah ya sa kaza kaza kaza, yana ɗauka ya turo masa. Ya turo masa ya san cewa me? Ana agna shuraka'i an shirk, haka Allah ya ce. Ana agna shuraka'i an shirk, ni mawadaci ne ga barin a haɗa ni da wani. Man amila amalan ashraka fihi ma'i gairi taraktuhu wa shirka. Duk wanda ya je wani aiki ya haɗa mu mu biyu, rabi na Allah rabi na mutane, Allah ce zai bawa wannan. Ba zan karɓi wannan kama kama din. Saboda kaga mutum wajibi ya zama mutane sun tsarkake zuciyarsu, su zama za su yi abu ne saboda Allah, in dai neman lada suke. Amma akwai dama waɗanda ba ma neman ladan suke ba, ba dan Allah suke ba, kaga wannan ya za ka yi da su. Amma wanda yake neman lada, ƙoƙari ake yi abin da za ka yi tsakaninka da Allah. An wani ya gani, wannan ba abin nan ɗinka ba ne. Amma kai dai da yanda kai da abin da yake cikin zuciyanka, ƙoƙari kake ka kiyaye, ka tsarkake zuciyanka ya zama abin da za ka yi saboda Allah. Saboda ka ya zama ibadunmu muna yin su tsakaninmu mu da Allah madaukakin sarki.
Fa ya'khudh 'alayha al-ajra, ya karɓi ladan waɗannan abubuwan da yake wanda yake kuma na haramun ne. Wa mu'amalatul yahud wan nasara, da yin mu'amala da Yahudawa da nasara, alladhina yatasarrafuna fil khumuri, waɗanda suke aiki da giya ko suke cinikin giya ko suke sana'anta giya, wannan haramun ne mutum ya yi mu'amala da su. Amma ba haramun ba ne mutum ya yi harkar kasuwanci da ciniki da mu'amala ta yau da kullum da ba Yahude ko ba Nasari. Amma duk lokacin da aka zo wata iyaka da za a tsallake ta shari'a, to sai ka ce masa mu mun karanta mun haddace a wajen malam mai lahallari, waya kifa inda haddihi. Eh, ya ce to nan ka zo red line, ba mu tsallake na mu muna da iyakoki da shari'a ta yi mana. Ba ku ne yanda kuke rayuwanku haka nan ci barkate ba. Duk abin da za mu yi akwai tsari da aka yi mana a musulunci, akwai kuma layi da aka shata mana, kuma ba mu tsallake wannan layi, shine ma musulunci. Wal aula ijtinabuhu, abin da ya kamata shine mutum ya nisanci wannan. Wasani, akwai tsantsenin da yake makruhun, ba a bukatarsa, ba a san wannan. Wa huwa alla yaqbala ar-rukhsa allati rakhasa Allah subhanahu wa ta'ala fi, shine da mutum bai karɓi rukhsan da Allah madaukakin sarki yayi masa ba. In Allah ta'ala ya maka wani sauƙi a ibada, to karɓi wannan sauƙi. Ba wai tsantseni ba ne, ko tsantsenin ba wanda ake so ba ne ka ce kai sai kai wannan abin da Allah ya ce maka kai raka'a biyu, an baka dama kai raka'a biyu, ka ce kai zaka cika sa raka'a biyu. Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma shi ko sallar nafila baya yi in yana tafiya. Yace law kuntu munaffilan la atmamtu salati. Ya Allah zai mun sauƙi, sallar farilla baya rage mun raka'a biyu, ya ce mun raka'a biyu kuma zo ina yin wata nafila. Ya law kuntu mutammiman la munaffilan la atmamtu salati, inda zan yi nan in cika sa sallata ma. To shine in Allah ta'ala yayi wa mutum sauƙi ya karɓi wannan sauƙi. Kal fitri fi safari, kamar wato yin shan ruwa a tafiya. Duk da cewa yawancin malamai sun tafi akan cewa man sha'a falyasum wa man sha'a falyuftir, musamman idan ya zama tafiya din babu wahala a ciki, kamar yadda yanayin tafiya yake yanzu, cewa mutum zai yi tafiya mai nisan gaske amma awa ɗaya ne zai hau a jirgi ya sauka inda ya tafi, ko awa 2 ko awa 3, wanda ba wani an ɗauko shi tun daga gidansa an kai shi har filin jirgin sama airport, daga nan kuma ya hau jirgi an sauke shi a inda zai sauka, an zo an ɗauke shi da mota an kai shi gida. Kaga wannan babu wasu wahalhalu. To in mutum ya yi azumi a wannan suka ce babu laifi, in kuma bai yi ba shi ma babu laifi. Wasu suna ganin ma kada ya yi ɗin ya fi. Me yasa? Saboda suka ce wato duk hukunci daga Allah ta'ala ya yi, to za ga ai ba haka kawai ake yin sa ba, akwai hikima. Kuma Ubangiji madaukakin sarki da ya ba da wannan daman ya ce aka ce ya sani cewa lokaci zai zo jiragen sama su zo, ba ma san me zai zo nan gaba ba, kuma Allah ya sani, amma bai ce lokaci kaza a yi kaza ba. To shi sa za ga da yawa waɗanda suke ma shiga irin wannan sai su samu kansu cikin wani ruɗani da su kasa warware shi, ko kuma su shiga cikin damuwa. Saboda me? Asali zaka koma ka tarar cewa an ba su sauƙi ne, ba su bi sauƙin ba. Wani irin wannan a wata ƙasa ya zo zai tafi, aka ce ai za a yi tafiya za ka sha ruwa, duk abokan tafiyansa su ce mu ba ma yin azumi tun da ita shi azumin sai. Aka zo ƙarfe gashi ana zafi ya galabaita, har aka zo aka tashi ƙarfe 5. To inda jirgi yayi kuma inda ya je ya sauka kuma tsakar rana ce. Ya tambaye yan uwansa, to ba a sha ruwa wata tunda dai azumi kake yi, tunda azumi kake yi ka cika azumin ka, Allah ya baka sauƙi kace baka so. Ka'ida kuma azumi ko awa 24 zaka ce alfijir ya keto, bayan ba zai in ya keto ka daina cin abinci, rana ba za ta faɗi ba sai bayan awa 23, to shine lokacin azumi. Ba magana ake ta shi yasa za ga za a iya samun wani garin su yi azumin su awa 3, alfijir ya keto rana ta leko bayan awa 3 ta faɗi ya sha ruwa. A wani lokacin kuma za a gani akwai ƙasashen da sai 11, akwai wanda sai ƙarfe 3 suke shan ruwa.
Kuma ƙarfe 4 da wani abu alfijir ya keto, sun koma azumi. Tun daga abin da Allah ta'ala ya ce yadda za a yi azumi. To ga yin tafiya ta kama mutum a irin wannan yanayin, zai zama akwai abin nan. Wa qasrus sala, da yin qasrun sallah, wa tarku qabulil hadiyya, da kuma wato kin karɓan kyauta. Wannan ana nufin idan ba wani abu wanda yake wara a kyautan. Idan mutum ya fahimci cewa wata kyauta da aka kawo masa akwai wata manufa mara kyau ƙarƙashin wannan kyautar, to wannan yana daga cikin wara mai kyau ya hakura da wannan kyautar. Kada ce ai ko na karɓa ba zan yi abin da ake so ne ba, a'a, ya hakura ya bar wannan kyautar. Wa ijabatu da'i, da amsa gayyata, gayyatar da babu abin da yake na sabawa shari'a a ciki. In an gayyaci ka kowane irin abu ne, ko ɗaurin aure ne, ko taron walima ne, ko dina ne, ko menene, to inda da ke ta haddin shari'a haramun ne ka ci. Idan babu ke ta haƙƙin shari'a, to haƙƙi ne ma na wanda ya gayyace ka, ka je wajen wannan ka amsa masa. In kana da uzuri ma sai ka bashi uzuri, domin haƙƙinsa ne za ka bashi na cewa ka amsa masa wannan gayyata ne. Amma da sharadin cewa babu abin da yake ya saba wa shari'a a cikin wannan gayyatar tasa. Wa ijabatu da'i wa tashakkuki bil khawatir allati jima'uha al'anat wal haraj, da ko kai kawo cikin abubuwan da wato yin su yana nauya dorawa mutum karan kansa nauyi ne, wanda yake kuma Allah ta'ala bai dorawa mutum wannan nauyin ba. ذكره الخطابي، إمام الخطابي يفدي wannan. وفي الحديث دليل على أن من وجد في طريق تمرة أو نحوها من الطعام يباه له أكلها. Cikin hadisin nan za a fahimci cewa kenan da mutum zai ga dan wani biskit ko wata yar alawa a ɗakinsa, in yana sha'awa yana iya ci. Tun da kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da ya hana shi ci, tsoron kar ta zama sadaka ne. Saboda haka kenan a shari'a akwai irin abubuwa da ake ce musu tawafe, waɗanda waɗannan ko tsintarsu aka yi, hukuncin tsintuwarsu baya shiga cikin irin hukuncin waɗancan abubuwan waɗanda ke in an ka ajiye shi ma a ce sai ka sanar da shi shekara, to ba za ma ka tsince shi ba. Mutane da yawa su bar tsintuwa. To irin abubuwa da na amfani ne, mutum yana iya tsintar su ya amfani da shi, kama a ce alkalami, biro haka ne na rubutu, kama a ce wani asuwaki, kamar irin waɗannan abubuwa waɗanda suke ba wasu abu. Shi ma wanda ya yadda abin ko ya faɗi daga gurinsa, ba dole ya zo yana ta neman sa, zai je nemi wani ne wanda zai ci gaba da amfani da shi, kamar wannan ɗan dabino ɗin ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyu. Wala yakunu hukmuha hukman luqta allati sabiluha at-ta'rif. Ba zai a ce hukuncin su hukuncin tsuntuwa ba ne, wanda tsarinsa shine mutum ya je ta shelantawa yana ta cikiyar me shi tsawon shekara guda. وقد صح عن عبد المطلب بن ربيعة بن الحارث عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن هذه الصدقات إنما هي أوساخ الناس. Ce wannan zakkan da ka gani ba ana fitarwa dattin mutane ne. Ba ga ji khudh min amwalihim tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa innaha la wani malami da ya ba da wani misali, dan ya ba da misali, misalin mai nauyi ne, amma dai ya ba da shi dan ka gane ne. Yace ita zakka da ake fitarwa ai dattin mutane ne. Yace kaman ka kama wandanka ne hantsar ka wanke shi. Wani yana son ruwa, ya kace masa ga wani ruwa. To kaga in kana cikin halin tashin hankali na ishin ruwa, ya za ka yi? Sai ka karɓa ka sha. Amma in kana tunanin ma ga gaba can za ka samu ruwa, za ka karɓi wannan ruwan ka sha? In kana da wani ruwan a cikin jakarka, za ka ɗauki wannan ruwan ka sha? Ya ce haka zakka take. Ausakun nas, dattin mutane ne. Wa innaha la tahillu li Muhammadin wala li ali Muhammad. Kaga kuwa ba yanda za a ce kuma dattin mutane a ɗauke shi a bawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ko alin gidansa. Babu tahrimiha ala mawali rasul, babin da yake magana akan haramta ta akan waɗanda suke ‘yantattun bayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
قال أخبرنا أبو عثمان سعيد بن إسماعيل الضبي قال أخبرنا أبو محمد عبد الجبار بن محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس محمد بن أحمد المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى الترمذي قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن الحكم عن ابن أبي رافع عن أبي رافع أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث رجلا من بني مخزوم على الصدقة. من ذا الله صلى الله عليه وسلم يا تورا ونمتم دان قبيلة بني مخزوم، ya tura shi je karbo zakka. Faqala li Abi Rafi', sai ce da wani maulan Annabi sallallahu alaihi wasallam mai masa hidima, sai ce masa: "Ishabni kaima tusiba minha, ka zo ka raka ni, kai ma ka samu wani kaso daga ciki, kai ma an aka zo wal amiluna alaiha a dan gutsura maka." Faqala la, sai ce a hatta ati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa asalu, bani sai na tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na je na tambaye shi. Fantalaqa ila annabi sallallahu alaihi wasallama fasalahu, sai tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai tambaye shi. Fa qala, sai ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa: "Inna sadaqata la tahillu lana, ai sadaka mu zakka ba ta halatta a gare mu. Wa inna mawaliyal qaumi min anfusihim, su kuma maula na mutane ai ya kamata ya zama cikin su ne, ya zama ya ɗauki ɗabi'ansu, ya ɗauki abubuwa da duk abin da yake na alkhairi nasu, duk abin da suke kyama shi ma ya kyamace shi. قال أبو عيسى، أبو عيسى الترمذي يتي: هذا حديث حسن صحيح. وأبو رافع مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم واسمه أسلم، وابن أبي رافع اسمه عبيد الله بن أبي رافع، كاتب علي بن أبي طالب رضي الله عنه، عن سكرتاري علي بن أبي طالب. قال رحمه الله، إمام البغوي يتي رحمه الله: لم يختلف المسلمون في أن الصدقة المفروضة كانت محرمة على الرسول صلى الله عليه وسلم. Sai babu wani saɓani wajen musulmi cewa zakka ta wajibi wannan an haramta ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kadhalika ala Bani Hashim ala qawli akthar ulama, haka nan kan Banu Hashim ma ga maganan yawancin malamai. قال الشافعي، إمام الشافعي يتي: لا تحل لبني المطلب، لأن النبي صلى الله عليه وسلم أشركهم في سهم ذوي القربى. Kuma Bani al-Muttalib ba ta halatta a gare su, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saka su an raba musu wannan rabon kason na zawil qurba wanda ake samu na ganima. Min al-ghanima, na ganima, ma Bani Hashim, aka hada su tare da Banu Hashim. Wa tilka al-atiyatu iwadun lahum amma hurimu min as-sadaqa. Wannan kuma da aka ba su na ganima ɗin nan, an ba su ne dan ya zama an maye musu gurbin cewa tunda ba a ba su zakka, to wannan ai abu ne da aka yi aiki aka samo shi ko, to shi ba ausakun nasi ba ne ba. Saboda haka sai aka sa musu cewa ana suna da kaso shi su ma a cikin sa, kamar dan ya zama an maye musu gurbin wancan da ba ba su ba. Fa amma mawali Bani Hashim, amma maulansu, barorinsu da suka yanta, faqtalahu fihim, malamai suna da ƙarawa kansu juna sani dangane da makomarsu su wajen hukuncin karɓar zakkarsu ko rashin karɓarta. Faminhum man lam yubih lahum ali zahir alhadith, akwai wanda ya ce musu suma ba za su karɓa ba saboda zahirin wancan hadisin cewa wa inna mawali alqaumi min anfusihim. Wa minhum man abaha lahum, akwai wanda kuma ya ce za su iya karɓa, li'annahu la hadda lahum fi sami zawil qurba, domin su ba Banu Hashim ba ne, ba Banu al-Muttalib ba ne. Saboda haka tunda ba Banu Hashim ba ne, ba Banu al-Muttalib ba ne, su ba zawil qurba ba ne. Wa inna ma naha annabi sallallahu alaihi wasallam Aba Rafi' tanzihan lahu, ce abin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana Abu Rafi' ya bi wannan da aka ce je karɓi zakkan ko dan ya samu zakka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa a'a. To ya ga masa ne wannan dan ya wato ba haramci ba ne na an haramta masa shi a karan kansa, tunda shi ba Banu Hashim ba ne, ba Banu Muttalib ba ne ba. Wa qala maula alqaumi min anfusihim, ya ce maula alqaumi min anfusihim fil iqtida'i bihim, wurin yin koyi da su. Wanda duk wanda yake baran mutane suka yanta shi ya zama tare da su, ai yana kwaikwayar rayuwarsu ne ko yana tafiya akan abubuwan da suka tafi ne, yana yin abubuwan da suke aikatawa ne.
Ko da misali a ce da akwai wata al'ada da a garinsu na wani abinci da ake ci, shi ma yana cin abincin a can garinsu, bayan an kawo shi ya zama bawa, waɗannan suka ‘yanta shi. To irin wannan abincin su kuma waɗannan mutanen ba sa son sa, ba sa cin, ba sa son ganin sa ma. To kaga wannan bawan ya kamata ya ce yana zuwa yana ɗebo wannan abincin yana ci, ya ce saboda mu a garinmu muna ci. Ai kaga wannan bai nemi a samu haɗewa ya zama cewa ya zama inna maulal qaumi min anfusihim, inda shi yana yin wani abu yana nuna cewa abin nan ɗinsa daban ko ta iya yiwa kuma mutane ka san abubuwa da yawa idan mutane ba sa ci ma suna kyankyamin sa ne. Don a ce kai kana da bawa ka yanta shi yana zaune a gidanka, ce ni ina cin dodon koɗi, kai je dan ɗauko shi yana zazzage shi da yauƙin nan nasa yana gutsara, ya ce shi al'adansa ana cin wannan. To kaga bai nemi a haɗe ya zama an zama ɗaya ba ko? To shi na Nabi sallama ya nuna masa wannan. Wal akhdhu bi siratihim fil ijtinabi amma yajtanibuna an, da shiga cikin siransu wajen nesantar abin da suke nesanta. Wa yashbu an yakuna annabi sallallahu alaihi wasallam yakfihi al-mauna, kuma wato annabi sallallahu alaihi yana ɗauke masa komai, duk abin da yake na buƙatar rayuwa ane masa, bai da buƙatar sai kuma an ɗauki zakka kuma an bashi. إذ كان أبو رافع يتصرف له في الحاجة والخدمة، ده أبو رافع yana yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama khidma, kuma annabi sallallahu yana aikensa akan abubuwansa bukatunsa. Wa qala lahu ala hadha al-ma'na, saboda ka sai ya ce masa a wannan ma'anar, idza kunta tastaghni bima a'taita fala tatlub awsakh an-nas. Indai ka wadata da abin da ake baka, me zaka je kuma kana neman dattin mutane? Fa innaka maulana wa minna, kaga kai maulanmu ne kuma kana daga cikin mu, abin da mu muka guda kai ma sai ka guje shi. Amma sadaqatu tatawwu, amma sadaqatu tatawwu fa kana, wace sadakar take ba zakka ba, fa kana mubahan li ali rasul sallallahu alaihi wasallam wan nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan wato ainihin mubahan li ali rasul, an halatta ta ga ali rasul. Wan nabi sallallahu alaihi wasallam kana la ya'khudha tanzihan, annabi sallallahu alaihi wasallam baya karɓan ko sadakar da ba zakka ba. Suka ce wannan baya cikin wancan haramcin, yana cikin haramci ne ko ya haramta wa kansa tanzihan wara'an. Saboda ai kaga a cikin haramta zakkar da aka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama da alayen gidansa, akwai wata hikimar bayan cewa ausakun nasi, shine mutane su gane cewa addini ne na Allah, Allah ne ya umarce shi, kuma wannan zakka din an yi ta ne saboda mutane ba saboda annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ai wasu da za su ce to ya an kirkiro wannan zakkan ne da a ringa karɓe mana kuɗi, oh to sai aka ce wannan zakkan da za a karɓa din, shi wanda ya zo da hukuncin ba shi a ciki, ba ma alayensa, bare dabara ma ya karbo ya rarraba wa 'ya'yansa, alayensa ma ba su cikin wannan zakka din. Kaga akwai wata hikiman kenan. Saboda haka mutane su tabbatar da cewa lallai wannan hukunci ne na Allah, kuma su saki jiki wajen ɗaukan wannan zakka din su mika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi an haramta masa cin wannan zakka. To saboda haka sai zama ai wannan hikimar ita ma akwai ta a sadaka, akwai ta a cikin sadaka. Tunda waye yake ta cewa ai sadaka, ai sadaka, ai sadaka? Waye zo da maganar sadaka? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan ya zama yana cin sadaka din, sai wasu su ga cewa an kwadaita cewa a kawo sadaka, sai wasu su ga kamar wani aiki ake wa kai. Saboda haka sai shi ko ta sadaka ce wacce take ba ta zakka ba, annabi sallallahu alaihi wasallam baya ci. روي عن جعفر بن محمد عن أبيه أنه كان يشرب من سقايات بين مكة والمدينة. Cewa Ja'far bin Muhammad dan shiga alin Rasul sallallahu alaihi wasallama yana an ga yana shan ruwan da ake bayarwa na sadaka tsakanin Makka da Madina. Qila lahu, sai aka ce masa, tashrabu min as-sadaqa, wannan ruwan da ake bayarwa fa na sadaka ne kuma kake karɓa ka sha? Kaga mutane sun sa Annabi sallallahu alaihi ko ba zakka ba, din da ruwan da ake rabawa kan hanyar siqayat a yan san ba zakka ba ne ba ko? Kamar suka ga cewa tunda sun saba sun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko irin wannan sadaka din baya ci, Sai suka yi masa magana, suka ce yanzu ka sha ruwan da ka san kuma sadaka ne. Fa qala inna ma hurrimat alaina as-sadaqatu al-mafruḍa. Ce mu ala rasul sallallahu alaihi wasallam an haramta mana sadaqatul mafruḍa ne, sadakan da take ta wajibi, amma sadakan da take ba ta wajibi ba. Babu halul hidayati lin nabi, babin da yake magana akan halaccin kyauta, karɓar kyauta ga annabi sallallahu alaihi wasallam. قال أخبرنا أبو صالح أحمد بن عبد الملك المؤذن قال حدثنا أبو محمد عبد الرحمن بن محمد بن أحمد بن بالوية قال حدثنا أبو بكر العطار قال حدثنا قطن بن إبراهيم القشيري قال حدثنا حفص بن عبد الله قال حدثنا إبراهيم بن طهمان عن محمد بن زياد عن أبي هريرة أنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أوتي بطعام, manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance in aka zo da abinci, sa'ala anhu ahadiyatun huwa am sadaqa, kyauta ne ko sadaka. Fa in kila sadaqa, an aka ce sadaka ne, qala li ashabi, sai ce da sahabba, kaga wannan abinci ai ka san ba zakka ba ne ba ko? Qala li ashabi, sai ce da sahabbansa kulu walam ya'kul, sai ce to ku ci, ni ba zan ci ba. Wa in qila hadiyya, idan aka ce kyauta ne ya rasulullah, daraba bi yadihi fa akala ma'a, sai sa hannunsa ya ci wannan abinci. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن إبراهيم بن المنذر عن معن عن إبراهيم بن طهمان، وأخرجه مسلم عن عبد الرحمن بن سلام الجمحي عن الربيع بن مسلم عن محمد بن زياد. قال أخبرنا أبو صالح أحمد بن عبد الملك المؤذن قال أخبرنا أبو بكر محمد بن أحمد الرجائي قال حدثنا أبو العباس الأصم قال حدثنا الحسن بن علي بن عفان العامري قال حدثنا أسباط عن الأعمش عن أبي حازم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو دعيت إلى كراع لا أجبت. Inda mutum zai dafa gobatan takon tinkiya ko akuya ko saniya ya kira ne gayyace ni, zan je. Wala udiya ilayya dhira'un laqabiltu, in kuma aka bani wato sangalalin kafan akuya din karɓa zan yi, amma in aka zuba min shi abinci zan karɓi abinci. هذا حديث صحيح أخرجه محمد عن عبدان عن أبي حمزة عن الأعمش. قال أخبرنا أبو محمد عبد الله بن عبد الصمد الجوزجاني قال أخبرنا أبو القاسم علي بن أحمد الخزاعي قال أخبرنا أبو سعيد الهيثم بن قليب الشاشي قال حدثنا أبو عيسى محمد بن عيسى الترمذي قال حدثنا علي بن خشرم وغير واحد قالوا حدثنا عيسى بن يونس عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقبل الهدية ويثيب عليها. Manzo Allah sallallahu ya kasance yana karɓan kyauta kuma yana ba da sakamako a kanta. Kenan gwanda saya ba laifi ba ne. Eh, tukuicin kyauta, yana ba da tukuicin kyauta. In wani ya baka kyauta kana iya ka ba da tukuicin kyauta. Abinda aka hana, kare zama ka ba da kyautar kana so a baka mafi yawa, wala tamnun tastakthir. Wasu malaman sun fassara wannan cewa kar ka ba da kyauta kana son a yawaito maka irin wannan. Amma da an baka kyauta, ba da kyauta, shi ma wanda ka ba din ya kawo maka kyauta, ba laifi ba ne. Ai an ce tahadu, me tahadu? Ai mufa'ala ne, ka ba da kyauta, ka ba da kyauta, an baka kyauta, ba laifi ba ne. هذا حديث صحيح أخرجه محمد عن مسدد عن عيسى بن يونس قال أبو سليمان الخطابي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبل الهدية، ما زال سسمي yana karɓar kyauta, wala ya'khudhu as-sadaqata li nafsihi, amma baya karɓan sadaka dan amfanin kansa, sai dai karɓa dan aba waɗanda suke buƙata. Wa kana al-ma'na fi dhalika anna al-hadiyya inma yuradu biha thawab ad-dunya, domin ita kyauta yawanci waɗanda suke yin ta sakamakon duniya suke nema, ko kana neman auren mace da kake bata abubuwan da kake bata na kyauta, neman lada kake. Ya danganta da niyanka. In kana son ka yi aure litahsini nafsi ko, sai a baka ladan wannan niyyan. Amma kai a niyyanka kyauta da ka bayar Tahadu ne tahabu ko? Fakana annabi sallallahu alaihi wasallama yaqbaluha, annabi sallallahu alaihi yana karɓa, wa yusibu alaiha, yana kuma ba da tukuicinta. Fatazulul minna, ce ɗaya daga cikin hikiman da yasa annabi sallallahu alaihi yan bashi kyauta yake bayarwa dan kakkai masa gori wata rana. Yamunnuna alayka an aslamu, da karka ce waye zai wa annabi sallallahu alaihi wasallam gori, ga wasu sani wa Allah. Allah ya ce yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu, wasu sun wa annabi sallallahu alaihi wasallam ai mun musulunta ko, qul la tamunnu alayhi islamakum bal illahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman. Wa amma sadaqa yuradu biha thawabul akhirah, neman ladan lahira ake. Falam yajuz an takuna yadun a'la min yadihi fi dhatillah. To kaga yadul al-mu'ti shine yadun sa a sama ko, da bai kamata ya zama kuma yadin annabi sallallahu alaihi wasallam kasan da abin nan ba. Yadul a'la khairun min yadis sufla, inda bayar wanda zai bayar haka hannunsa yake, wanda zai karɓa ya hannunsa yake, haka hannunsa yake. Wa fi amri al-akhirah wa li'anna as-sadaqata awsaqu an-nasi fasanahu Allah subhanahu wa ta'ala anha. Allah ta'ala sai kare manzo Allah sallallahu alaihi daga dattin mutane. Wa abdalaha bi khumsil ghanimati wal fai, Allah ya canja masa da khumsin ganima da fai'i. Qala akhbarana Abu al-Hasan ash-Shirazi qala akhbarana Zahir ibn Ahmad qala akhbarana Abu Ishaq al-Hashimi qala akhbarana Abu Mus'ab an Malik an Rabi'ah bin Abi Abd الرحمن عن القاسم بن محمد عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت كانت في بريرة ثلاث سنن. Hukunci guda uku daga sunna sun tabbata sakamakon Barira. Fakanat ihda sunan thalatha annaha ataqat aw utiqat, cewa Barira an yanta ta. Fa khuyyirat fi zawjiha, sai aka ce to yanzu mijinki bawa ne, in kin ga dama za ku yi ci gaba da auren ku, ke ya shi bawa ku ci gaba da zaman aure. In kin ga dama kuma yanzu auren ku zai rabu saboda shi bawa ne ke kuma ya ce. To wannan sai zama hukunci ne wanda yake an same shi kenan idan haka ne, kuma sai ta zabi cewa su rabu. Yau to kenan in ta zabi mace ta zabi a rabu din ba laifi ta yi ba, tunda Annabi sallallahu alaihi bai ce mata ta yi laifi ba. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alwala'u liman a'taqa. Sanadiyyar Barira manzo Allah sallallahu alaihi ya tabbatar da wannan hukuncin cewa wala na waɗanda suka yanta ne, saboda su da waɗanda za su yanta za ta fanshi kanta a wajen su sun ce to za mu baki fansa ki fanshi kanki ki yanto, amma mu ne mawalinki, ki samu kuɗi ki biya kanki, amma mu ne mawalinki. To sai abin da ya faru ya faru, saboda haka Annabi sai ya ce alwala'u liman, wanda ya yanta ki ya biya kuɗi ya yanta ki shine zai zama waliyinki. Wa dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wal burmatu tafuru bi lahmin. Annabi sallallahu alaihi kuma ya shigo gida ga nama a cikin tukunya yana zabalbala. Fa qurriba ilayhi khubzun wa idamun min idamil bait. Saboda haka kaga kaji gida ga nama a cikin tukunya ya danko, sai ka kama guri ka zauna. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna yana jira a zubo abin. Kawai sai aka zubo khubzun wa idam, sai ga gurasa da wani dan wata miya, ba waccan naman ba, min idamil baiti, miyar gida ce ma dumame, dan da ce min idamil baiti, da cikin jiya ma ya san akwai ta a gidan aka dumama ta, yanzu aka kawo masa. Ga kuma fresh miya tana zabalbala da nama a tukunya. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai nauyin baki ba. Sai ce alam ara burmatan fiha lahamun, ya haka kamun wannan min ba na ga tukunya da nama yana zabalbala a ciki ba. Qalu bala ya Rasulullah, sai haka ne ya ma'aikin Allah. Walakin zalika lahamun tusaddiqa bihi ala Barira, amma wannan nama ne da aka bawa Barira sadaka. Wa anta la ta'kulu sadaqa, kaga mun san cewa kai baka cin sadaka, sadaka sai muka ɗauko miyar gida muka kawo maka, wancan kuma namu ne. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da hukunci na uku sanadiyar Barira, ya ce huwa alaiha sadaqa, Ai shi ita aka ba sadaka ne. Barira aka ba sadaka, ita kuma Barira ya halatta ta karɓi sadaka, saboda haka ita ce sadaka. Wa huwa ilaina hadiya. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن إسماعيل بن عبد الله، وأخرجه مسلم عن أبي الطاهر عن ابن وهب كلاهما عن مالك. وقال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو الحسين علي بن محمد بن عبد الله بن بشران قال أخبرنا إسماعيل بن محمد الصفار قال حدثنا أحمد بن منصور الرمادي قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن الزهري عن عبد الرحمن بن كعب بن مالك قال جاء ملائب الأسنة، ملائب الأسنة يازو إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بهدية da kyauta، فعرض عليه النبي صلى الله عليه وسلم الإسلام. Lokacin ma bai musulunta, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, to kafin in karɓi abin da ɗinka kan musulunta mana. Fa aba an yuslima, sai ce a shi ba zai musulunta ba. Fa qala sallallahu alaihi wasallama fa inni la aqbalu hadiyata mushrikin, to ni bana karɓan wato kyautar wanda yake mushriki. Wa ruya an Iyad bin Himar qala أهديت للنبي صلى الله عليه وسلم ناقة فقال النبي صلى الله عليه وسلم أسلمت؟ Yace na kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam kyautar wata taguwa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka musulunta ne? Qultu la, sai nace, sai ce masa, sai nace a'a. Qala fa inni nuhitu an zabadil mushriki, nace ai ni an hana ni karɓan kyaututtukan kafirai, yani hadayahum, yana nufin kyaututtukan su. Yuqalu zabattu rajula azbiduhu zabdan, ay idha rafattahu wa wahabta lahu, wazabadu ariftu, shine in ka ba wa mutum kyauta ko ka sauke shi. Qala rahimahullah, Imam al-Baghawi ya ce wa qad ruya anna Kisra ahda lin nabi sallallahu alaihi wasallama faqabilahu, amma rawaita cewa Annabi sama Kisra ya bashi kyauta kuma ya karɓa. Wa anna al-muluka ahdaw ilayhi, wasarakunan kuma kamar Muqawqis duk sun ba Annabi sallallahu alaihi kyauta ya karɓa. Faqabila minhum, ya karɓa. Wa ahadat al-yahud ilayhi shatan fiha sammun, wata bayahuda ma ai ta kawo masa kyautar nama wanda yake a ciki ta saka dafi a ciki. Ba akala minha, ya ci dafin har ya cutar da shi, ce har lokacin da zai bar duniya ya ce ina jin makakin wannan dafin nan da na ci a makogwaro na. Wa qad qila kana yaruddu hadayahum thumma qabila, ya ce wasu kace da yana baya karɓa, daga baya ya zo ya karɓa, kamar nasikhul mansukh ne. Fasara al-awwal mansukhan, sai zama hukuncin farko an goge shi. Qala Abu Isa ihtamala an yakuna nuhiya an hadayahum ba'da ma kana yaqbalu minhu, ce zai yi yiwuwa kuma an hana shi karɓa, wanda da yana karɓa sai aka hana shi, ko kuma baya karɓa aka ce ya karɓa. قال الخطابي وفي رده هديته وجهان. Ahaduma ce mai da kyautar da yake akwai fuska guda biyu da za a iya kallo dangane da in an kawo kyautar su waɗanda suke mushrikai ya mayar da ita. An yughizahu bi raddil hadiyya, dan ya bata musu, ya nuna musu ma ba su ba buƙatar abin hannunsa ake ba, so ake a ceto su daga halin da suke ciki na kafirci. Fa yahmilu dhalika ala al-islam, wanda hakan zai iya sa su su zo su karɓi musulunci shiga, dan za su ga cewa ashe ba abin hannunsu ake nema ba. Wal akharu, ɗaya fuskar kuma, anna lil hadiyati mawdi'an min al-qalbi, duk inda aka baka kyauta to zai tana iya ta yi gurbi, ta yi tasiri a cikin zuciyarka. Wa qad ruwiya tahadu tahadaw tahabu, a rawaita mace ku ba da kyauta sai soyayya ta ƙarfafa tsakanin. Wala yajuzu ala nabi sallallahu alaihi wasallama an yamila bi qalbihi ila mushrikin. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma bai halatta a gare shi, bai kamace shi ba yaje a ce zuciyarsa ta karkata ga wani mushriki. Faradda alhadiyata qat'an bi sababil mayl, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mayar da wannan kyautar tasu saboda gudun wato ainihin karya karkata. Wallahu alam, Allah ta'ala shine masani. Amin. Allah ya gafarta masa, ya gafarta wa. Akwai kwana 2 ko 3 da suka wuce, Alhaji Salihu Ibrahim Bamba, gani ne ga malam, shine ma yake bin malam. Allah ya masa rasuwa a can Kumasi. To yan uwa saka shi a cikin addu'o'i, Allah ya gafarta masa, ya gafarta wa dukkanin magabatan mu. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت.
فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من آديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعالى. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.